Zanga-zanga ta ɗau zafi, domin a halin yanzu ma an samu wasu a gefen gidan gwamnatin Kano sun fasa wani rumbun abinci, suna ta ɗiban jarakunan mai da sauran kayan abinci. Kazalika kuma suna ikirarin cewar an ɓoye kayan abinci ba a ba talaka ba har zai mutu.
Akwai taliya, akwai komai. Ya zo koyi mana alaka kan kanmu. Ko kayan abinci a duniya. Muna shan wannan talaka. Abinci mai na ɓalsto an ɓoye shi.
Aure nake so babu yaƙi wa.
Wai akwai kaya? Akwai kaya?
Ba ma iya wannan abin da ya faru ba, akwai waɗanda suka koma gidan gwamnatin Kano ɗin a gefe suka zauna suke zanga-zangar lumana, su ba su ga cikin wannan abin da ya faru ba. Amma su waɗannan su ne waɗanda suka fito suka riƙa ikirarin cewar an ɓoye kayan abinci na talaka, talaka yana nema ya mutu, saboda haka yasa suka fasa wannan guri kuma suka ɗebo abinci suke yawo da shi kamar yadda kuka ji a baya. Da wannan muke fata Allah subhanahu wataala ya kawo mana daidaito da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Saboda haka ku ci gaba da bibiya ta, zan kuma kawo muku wasu updates ɗin.